Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa suna tambaya akan maganar wato fassarar mafarkin mota. To alhamdulillah, fassarar mafarkin mota wani irin abu ne wanda yana zuwa da alkhairi kuma yana zuwa da akasinsa. Wato idan mutum ya yi mafarki ya siyi mota, wannan yana ishara ne akan ɗaukakar matsayinsa a ofis, a kasuwa ko a wani guri daban da yake mu'amala don amfanar da rayuwarsa. So amma idan ka yi mafarki ka siyar da mota, wannan yana ishara ne akan wato rashin cikar burin mutum akan wani abu da yake nema, ko kuma wato saukarsa akan wani matsayi da yake kansa a gurin kasuwancinsa ko a ofis ko a wani guri daban. So amma idan ka yi mafarki ka shiga mota, wannan yana ishara ne akan bujirowar waɗansu matsaloli ko kuma damoyi, wanda kuma a ƙarshe za a haɗu da alkhairi mai tarin yawa wanda zai iya zame wa mutum kafara akan waɗannan matsalolin da suka faru da mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wallahu a'lam. Alhamdulillah, kamar yadda yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program na fassarar mafarki domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai abubuwa da yawa da muke haɗawa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, musamman wannan sabulin. Duk wanda yake bibiyar mu a Facebook, a YouTube, a TikTok, a Sankawi TV, duka ya san wannan wato sabulin, da kuma yan uwa da suke zuwa gida akan damuwoyinsu. Wannan sabulin yana da matuƙar amfani sosai a ɓangaren karya sihirin jiki, lalata binne, dafa'i, jalabi, harkar raddi, abin da ya shafi matsalar aljanu, farin jinin kasuwa, farin jinin 'yan mata da samari, duka abin da ya shafi wato lalacewar harkokin kasuwa. Wannan sabulun yana da matuƙar amfani sosai. Akwai hayakinsa da ake amfani da shi idan an fito daga wanka da danshin ruwa a jiki. Albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam, ana samun warwara a harkar kasuwa ko matsalar aljanu. Ba haka ake amfani da shi, yan uwa. Idan ka fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jikinka, to zaka turara wannan hayakin. Shi kuma wannan dama already da shi za ka yi wanka. Sharaɗinsa guda ɗaya ne kawai: idan ka mallaka, ba za ka kuma amfani da wani sabulu daban ba har sai wannan sabulun ya ƙare. Idan ka shiga wanka ka fito da danshi danshin ruwa a jikinka, wannan hayakin kuma sai ka turara shi a gangar jikinka. To aljani a gangar jikin mutum, matsala ta abin da ya shafi lalacewar harkokin kasuwa, matsala ta abin da ya shafi sihiri ko kuma cuta majahuliya an rasa maganinta, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi amfani da wannan ana samun waraka. Akwai ingantaccen maganin HIV, ciwon sanyi, typhoid, basir, malaria, shawara da maganin ƙarfin maza, duka muna amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.